Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 17. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan awa ɗaya, wata nas ce ya fara ganin ta fito da gudu da bebi a hannunta, su dukansu suka miƙe suna zuba ma ƙofar idanuwa, kamun wata ma ta sake fitowa da gudu da ita. Kallon da ke fassara me ke faruwa ne Labib ya wa Dawud, ware idanuwa ya ɗanyi alamar shi ma bai sani ba. Hannun shi ya ji Sajida ta riƙe kamin ya juya ya kalle ta. Zulfa ta riƙe ɗaya hannun shi, rintsa idanuwa ya yi ya buɗe su. Tayyab ya ji ya ɗora hannun shi a kan na Sajida yana haɗawa da na Dawud ɗin ya riƙe gam. Ƙwarin gwiwa suke so daga gare shi, tabbatarwa suke nema ba da bai san ta inda zai fara ba su shi ba, zuciyar shi rawa take amma baya son jikin shi ya nuna. Daga baɗinin shi ya gama karaya, a zahiri ne ƙannan nashi ke gani kamar yana da wani sauran ƙwarin gwiwa da ƙarfin da zai iya raɓawa da su. Suna nan nas ɗaya ta dawo, ta kai mintuna 15 kafin ta fito tare da doctor ɗin. Fuskar shi babu walwala yake takowa wajen su Dawud, na jin yadda Tayyab ya sake matse hannuwan shi. Shi kan shi zuciyar shi dokawa take da ƙarfin gaske. Wani irin kallo ya ga Labib na musu kamar yana son ɗauke musu duka damuwarsu. Da sauri ya ƙarasa ya tarbi doctor ɗin yana jan shi gefe. Me yake faruwa? Labib ya tambaya muryar shi cike da ƙaguwa da damuwa. Numfashi doctor ɗin ya ja yana fitar da shi. Yaron na lafiya, duk da ya wahala sosai, hutu kawai yake buƙata da. Katse shi Labib ya da faɗin, ba bebin nake son ji ba. An samu wani tangarɗa ne? Ta samu matsala a ƙashin bayanta, kamar accident ne ko faɗuwa. Abin da doctor ya faɗa kenan. Kallon shi Labib yake ya kasa gane me yake son faɗa mishi, don bai san Ummi ta taɓa samun wani accident ba. Me kake nufi wai, ba na ganewa? Ya faɗi yana tsira ma doctor ɗin idanuwa. Ina nufin sai an sake mata wani aiki saboda naƙudan da ta yi ya sake fama ciwon da ta samu. Sauke numfashi Labib ya yi, don wannan ba matsala ba ne, ko me ake buƙata. Kowane asibiti ne ka faɗa min. Ɗan dafa kafaɗar shi doctor ɗin ya yi yana mishi murmushin ba da ƙwarin gwiwa kamin ya ce, Za mu iya ganin ta? Labib ya buƙata. Ɗan jim doctor ɗin ya yi ya ce, Sai an fito da ita tukunna zan sa a yi muku magana. Ya ƙarasa yana juyawa. Wani numfashi Labib ya sake saukewa kamin ya tako zuwa inda su Dawud suke. Tun kafin su tambaye shi ya ce, ita da bibin lafiyarsu ƙalau, yana kallon yadda wani irin relief ya saukar musu. Kamun Tayyab ya saki hannun Dawud yana komawa ya samu waje ya zauna. Da idanuwa Labib ke nuna ma Dawud yana son su yi magana. Jan su Zulfa ya zaunar da su wajen Tayyab sannan ya dawo wajen Labib. An samu matsala, in ji doctor. Ya ce Ummi na da ciwo a bayanta, sai an mata wani tiyatan an gyara. But bai faɗa min ko yaushe ba ne za a yi wannan aikin. Dafe goshi Dawud ya yi, saboda yadda ya ji gaba ɗaya ɗakin yana juya mashi. Hutu yake so Ummi ta samu. Farin ciki yake so ya ganta a ciki da lafiya ko da yaushe.
Damtsa hannun shi Labib ya kama yana girgiza shi. Kalle ni nan, Dawud. Da sauri Dawud yake jan numfashi yana fitar da shi har sai da ya daidaita kanshi. Za ta samu lafiya insha Allah, kana ji na? Ciwo ne kuma za a gyara. Kai kawai Dawud ya iya ɗaga mishi. Sai da Labib ya tabbatar ba zai sake samun wani attack ɗin numfashi ba tukunna, sannan ya ce mishi yana zuwa, ya bar wajen. Bai fi minti 20 ba ya dawo da ledoji a hannun shi, lemuka ne ya siyo musu masu sanyi da kek. Sai da ya matsa sannan Dawud ya ci kek guda ɗaya don baya son saka ma cikin shi komai. Ummi yake son ya gani, ba yunwa yake ji ba, ita yake son ya gani don ya san halin da take ciki. Yana zaune gefe yana kallon su har suka cinye, kallon Sajida yake har lokacin, mamakin sauƙinta ya ƙi ya sake shi. Kaman jira suke nas ta zo ya ce musu za su iya ganin Ummi, su dukansu suka bi bayan nas ɗin har ɗakin da aka mayar da Ummi. Ummi, Sajida ta kira sunanta tana ƙarasawa inda Ummi ke kwance kan gado da gudu. Juyawa ta yi da murmushi a fuskarta kamun ta ɗan buɗe idanuwanta kan Sajida. Da sauri ta ɗago ta kalli Dawud. Murmushi ya yana ɗaga mata kai, alamar da gaske ne Sajida take gani. ‘Yar dariya Ummi ta yi. Dawud kam yana tsaye daga gefen Labib yana kallon yadda su Zulfa ke ma Ummi surutu tana musu dariya. Zai iya rantsewa bai taɓa ganin fuskar Ummi ta yi kyau irin na yau ba. Ya san yadda fuskarta take da tana cikin kwanciyar hankali, ya kuma san yadda take idan tana cikin ɓacin rai. Amma yau yanayin da yake gani na nutsuwa da kwanciyar hankali a fuskarta bai taɓa sanin akwai irin shi ba. Wata nas ta shigo da bebi cikin farin towel ta kai wa Ummi tana ajiye mata a gefenta, ta kalle su da murmushi ta fita daga ɗakin. Dawud na kallon yadda Ummi ta ɗan gyara kwanciyarta da ƙyar tana ɗagowa kaɗan, hannu ta sa ta ɗauki bebin ta ƙura mishi ido. Tana iya ganin kamar da suka yi da Auwal fiye da yadda suka yi da Sajida. Ta so a ce ya zo ta sake ganin shi ko da sau ɗaya ne. Ya riƙe ɗan shi a hannun shi kamar yadda sauran suka samu. Idanuwanta ne ta ji sun ciko da hawaye, ta samu da ƙyar ta mayar da su sannan ta ɗago da sauri. Dawud ya ƙarasa inda take, yaron ta miƙa mishi. Kai mishi huɗuba tun da abbanku baya nan. Hannun shi na rawa ya karɓi bebin, kallon shi yake shi da kanshi. Yana ganin kamar da suka yi da Abba, zuciyar shi ya ji taso su. Kiran sallah ya mishi cikin kunnuwa da addu'o'i kamun ya tuna yadda Ummi ke faɗa musu in tana da mace in tana da wata mace sunan da take son a saka mata, in kuma namiji ne ma haka. Miƙa ma Labib ya yi ya ware idanuwa yana girgiza mishi kai. Karɓe shi mana, gara ku fara koya tun yanzu. Ummi ta faɗi. Dariya Labib ya yi ya miƙa hannu Dawud ya ɗora mishi. Kallon shi yake yana tunanin anya akwai abin da ya fi jariri kyau da ban mamaki kuwa. Kamin ya miƙa ma Tayyab shi da su Zulfa suka zagaye kamar za su haɗiye bebin. Kallon su Ummi take kamin ta ja numfashi tana fitar da shi da yanayin da ya sa su su duka suka mai da hankalinsu kanta. Idanuwanta kafe a kan hannayenta da take wasa da su kamar wadda ke wata duniya ta daban ta ce musu, ku zama na masu haƙuri da yafiya a rayuwarku. Kar ku bari ku rasa wasu abubuwa ya zama sanadin kuma farin cikinku. Kar ku bari ruɗin wani abu ko ya raba ku da imaninku. Rayuwa da kuke ganinta ba komai face ba, ku yi haƙuri da ita a duk yadda ta zo muku saboda ba tabbas gare ta ba. Ku yi ƙoƙarin neman samun lahirarku.
Saboda hutun duniya da kuke ganin shi babu wata nutsuwa a tattare da shi. Babu wani abu da yake dawwamamme a rayuwar nan. Kar ku ce sai kun samu farin ciki ko da yaushe, ko dai ku yi ƙoƙarin amfani da lokacinku yadda ya kamata. Nisawa ta yi ta ɗago da idanuwa tana kallon su, gaba ɗaya jikin kowa ya yi sanyi. Ummi, ba na son kina irin nasihar nan, jikina sanyi yake, Tayyab ya faɗi muryar shi a karye. Ba kai kaɗai ba Tayyab, Labib ya ce yana gyara tsayuwa haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Dawud kan bai ce komai ba, idanuwan shi kafa akan Ummi. Bebin da ke hannun Tayyab ya fara kuka. Ummi ya miƙa mashi da sauri ta karɓe shi, kallonsu take sosai kamun ta ce, "Kuɗan ba mu waje." Miƙewa Tayyab ya kama hannun su Zulfa yana nufar ƙofa, kamun Dawud da Labib su rufa mishi baya. "Dawud," Ummi ta faɗi, juyawa ya da faɗin, "Na'am Ummi." Yana ƙarasawa inda take yaɗi da jan kujera ya zauna. Yana jin kowaye ƙarshen fita ya ja ƙofar. Sosai Ummi ke kallon shi har abin ya fara tsorata shi. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Ummi," cike da alamar tambaya muryar ta ɗauke da wani yanayi ta ce, "Dawud, kai min alƙawari duk ran da abbanku ya neme ku koma gida za ku koma." Ya rasa me yasa zuciyar shi ke dokawa da ƙarfi haka. "Ummi, ki daina magana, ka tsorata ni kike." Murmushinta ta yi mishi, "Kai dai kamun alƙawarin da na ce." Kai ya ɗan ɗaga mata ba tare da tunanin komai ba, sai dan yana son ta daina mishi irin maganganu haka. "Ya sunan shi?" Ta tambayi Dawud tana kallon bebin da ke kuka. Tana jin yadda jikinta yake mata wani iri. "Katib," Dawud ya faɗi. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi tana ganin yadda bai manta faɗa musun da ta yi in dai za ta haifi namiji. Tana son za ta sa mishi sunan kenan, mace kuma Khadija. Da murmushi a fuskarta ta mai da kallonta kan Katif da ke hannunta. Dawud kuma kallonta yake ya ji ta sauke wata irin ajiyar zuciya. Idanuwanta kafe kan Katif. Murmushin nan yana fuskarta. Kukan da Katif ɗin yake ji ya tsananta kamar zai shiɗe. Kallon Ummi yake sosai don ya rasa me yasa ba ta ƙoƙarin yin wani abu kan kukan da Katif yake. "Ummi, yana kuka fa," Dawud ya faɗi bai ga alamar ta motsa ba. Sake kiran sunanta ya yi shiru, miƙewa ya da kan kujerar da yake yana kai fuskar shi saitin tata. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ummi." Shiru dai ya sake gani bata ko motsa ba. Hannuwan shi ya kai ya taɓa kafaɗarta, gani ya yi ta tafi lo, cikin hanzari ya riƙe ta da hannu ɗaya. Ɗayan kuma ya riƙo Katif da ke shirin suɓuce mata. Abin gaba ɗaya ya fara ɗaure masa kai. Gyara mata zama ya yi sosai sannan ya ɗauki Katif har lokacin yake kuka. Da gudu ya fita daga ɗakin su Labib da ke bakin ƙofa tambayar shi suke lafiya. Amma da alama baya jin su, gudu kawai yake. Hakan ya sa Labib bin shi ya kama rigar shi ya riƙe. "Dawud, menene wai?" Numfashi yake fitarwa da ƙyar ya sarƙe yake faɗin, "Ummi." Zara idanuwa Labib ya yi, dakto ɗin da yake takowa suka nufa Labib ya ce ya zo ya duba umminsu. Da hanzari suka taka suka nufi ɗakin tare. Tayyab na rufa musu baya, hannun Ummi dakto ɗin ya taɓa sannan ya taɓa wuyanta. Tunda ya shigo ya kalle ta ya gane. Abin da ya fi tsana aikin shi shine wannan ɓangaren. Babu wanda ya fahimci wahalar da take cikin shi sai wanda yake aiki irin nashi. Ɗagowa ya sauke idanuwan shi cikin na Labib haɗi da girgiza mishi kai. Bai jira komai ba da sauri ya fice daga ɗakin. Riƙe baki Labib ya yi yana jin yadda ƙafafuwan shi ke barazanar kasa ɗaukar shi. Ya na ga ya fita ya zo duba ta mana?
Dawud ya faɗi a razane yana kallon Labib da ya rufe fuskar shi da idanuwan shi biyu. Ƙarasawa ya yi inda Labib ɗin yake. Ya kama hannun shi yana girgiza shi, durƙushewa Labib ya yi, jikin shi ta ko'ina ɓari yake. Wai menene? Tayyab ya faɗi yana ƙarasowa inda su Dawud ɗin suke. Girgiza musu kai Labib yake yana jin hawayen da ke zuba a zuciyar shi. Amma sun ƙi fitowa waje ko zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji. Cikin in'ina ta rasu ne? Ya faɗi zuciyar shi na ciwo. Ummi ita ta maye mishi gurbin da tashi mahaifiyar ba ta yi ba. Waye ya rasu? Tayyab ya faɗi yana kasa fahimtar me Labib ɗin ke son faɗi. Gyara Katib Dawud ya yana cire shi daga jikin towel ɗin. Rungume shi ya ƙirjin shi sannan ya sa towel ɗin yana zagayawa da shi a baya. Maganar Labib na ta yawo a jikin shi da alama ta rasa wajen zama. Ɗaure mishi towel ɗin ya yi sosai sama kaman Katib ya san akwai wani abu babba da ya girme su, ya shiru luf a ƙirjin Dawud. Buɗe baki Dawud ya yi zai magana, Sajida ta ce, "Yaya Ummi ta ƙi min magana." Juyawa suka shi da Tayyab ƙarasawa inda Ummi take kwance Tayyab ya nan suka fara kiran sunanta. Shiru hannu ya sa ya taɓa ta ya ji jikinta ya yi sanyi ƙarara. Da sauri ya janye hannun shi yana kallon Dawud. Ba ta magana, a kira dakto ɗin. Ya faɗi yana juyawa. Ta rasu Tayyab. Labib ya faɗi har lokacin bai ɗago da kanshi ba. Cikin tashin hankali yake kallon Dawud da ya yi tsaye hannun shi da ya tallafe bayan Katib. Da sauri Tayyab ya ƙarasa inda Ummi take, hannuwan shi ya kai yana ta jijjiga ta. Faɗi yake, "Ummi ki tashi su ga ba da gaske ba ne. Ba mu yi haka da ke ba Ummi, kin manta yadda na ce zan siya maki mota in na fara aiki. Kin ga Sajida ta warke fa Ummi, don Allah ki tashi." Sajida da ta kasa fahimtar me ke faruwa ta ce, "Yaya Tayyab, me yasa Ummi ba ta magana?" Ta ƙarasa maganar da kuka, "Ina zuwa Sajida, ai Ummi ba za ta yi mana haka ba. Yanzu za ta tashi, ita ma ta san muna buƙatar ta. Ga kuma bebi kuma. Ummi don Allah ki tashi, na san ba ki rasu ba, kin ga ba ma don mu za ki tashi ba. Ga bebinki ai ba za ki bar shi shi kaɗai ba ko?" Yanda ya ƙarasa maganar jikin shi na sanyi don ganin ko alamar motsi Ummi ba ta yi ba. Hannuwan shi a kanta sai dai ya bar girgiza. Ya bar girgiza ta wannan karan ya saki wani irin kuka. Su duka ukun kuka suke, Sajida ta dafa bayan shi tana kiran Ummi. Zulfa kuma ta ɗora kanta kan Ummi tana wani irin kuka don ba za ta manta ƙawarta ba ta makarantar Islamiyya da babarsu ta rasu, ƙarshe ma daina zuwa makaranta ta yi. Ta kuma san an rasu shi kenan ba za a ƙara ganin mutum ba. Ba ta hango rayuwa babu Ummi a cikinta ba. "Ummi don Allah ki tashi, wallahi in kika tashi zan je in kawo miki Abba, ki tashi ki ga za mu koma gidanmu. Ummi kar ki yi mana haka." Tayyab yake faɗi yana jin zuciyar shi na barazanar daina aiki a ƙirjin shi. Komai ya ƙwace mishi kuma ya kwance mishi. A hankali Dawud ya juya yana kallon su, idanuwan shi a kansu ya ce ma Labib, "Me ka ce ya samu Ummi?" Ɗagowa ya kalli Dawud ɗin, in har shi yana jin rasuwar Ummi irin haka, ba zai so ma misalta yadda za su ji ba su. Cikin sanyin murya ya ce, "Ta rasu Dawud, Ummi ta rasu." Kai Dawud ya ɗaga mishi sannan kamar yadda ke tafiya ƙwai ya fashe mai yake tsoron in ya taka da ƙarfi zai fashe, haka yake tafiya har ya kai inda Tayyab yake.
Hannu Dawud ya kai ya kama Sajida ta kwa maƙale ƙafafuwan shi tana kuka. Don Allah yaya, ka tasar mana Ummi. Rintsa idanuwan shi ya buɗe su. Labib ne ya taso daga inda yake don ya san Dawud ya fi buƙatar taimakon shi a yanzu fiye da koyaushe. Zulfa Labib ya kama tana turjewa tana kuka, "Ka sake ni, babu inda za ni in Ummi bata tashi ba, ba zan sake ganin ta ba, na sani ai, ka sake ni." Cak Labib ya ɗaga ta yana matse ta a jikin shi gam, tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har ta haƙura tailib, sai kukan da take kamar ranta zai fita. Hannu Dawud ya kai yana kamo kafaɗar Tayyab. Juyowa Tayyab ya yi yana zama a ƙasa. Ya tsugunar da kanshi kan ƙafafuwan Dawud ɗin yana kuka kamar yaro ɗan shekara 2. "Me yasa mutuwa ba ta san adalci ba yaya?" Yake faɗa yana kuka. Tsaye Dawud ya idanuwan shi kafe a kan fuskar Ummi da ke ɗauke da murmushi har lokacin. Hannun shi ya kai yana addu'a haɗi da rufe mata idanuwanta. Cikin zuciyar shi yake neman mata rahama. "Ummi, ban san yanayin mahaifiyar kowa ba, abu ɗaya da na sani. Ko da zaɓi aka bani na kalar mahaifiyar da nake son samu, ba zan taɓa zaɓar wadda ta kai taki ba. Lokaci baya jiran mu Ummi, na san kina ji na kuma na san idan kina da zaɓi ba za ki bar mu a lokacin da muka fi buƙatar ki ba. Allah ya yafe miki. Na ga kalar hutun da kike magana yanzu Ummi, Allah ya baki shi. Allah ya baki dukkan farin ciki a lahirarki tunda baki same shi a duniya ba. Zan kula da su Ummi, zan ba su kulawa ko da ba za ta kai taki ba." Sai lokacin Labib yake jin hawayen da suka zubo mishi suna fitowa. Maganganun Dawud baki ɗaya sun sa ya ji shi ɗin ba komai ba ne. Sun san shi baki ɗaya rayuwar ta canja mai. Ya ga rayuwar gaba ɗaya aikin banza ce. Babu tabbaci na dawwamar komai. Ya san gaba ɗaya duniya babu abin da ya fi ƙaunar da ke tsakanina da mahaifanshi. Amma ga shi ita kanta ta yi kaɗan ta zaunar da Ummi a duniya. Hannun shi da ya sa ya goge fuskar shi, ɗayan na tallafe da Zulfa. Kamo Tayyab Dawud ya yi ya ɗago fuskar shi har ta kumbura saboda kukan da yake yi. Kama hannuwan Dawud ya yi ya miƙe, jiri na ɗibar shi. Kallon Ummi yake kamun cikin kuka ya soma faɗin, "Umma, wani farin ciki kike faɗin kar mu rasa? Ba kya nan, babu Abba, me ya rage mana a duniyar nan banda maraici? Zan miki addu'a ba don zuciyata na son yarda kin bar mu ba. Me yasa mutuwa ba za ta bari ko sallama mu sami da ke ba? Allah ya miki rahama, Allah ya baki kwanciyar kabari mai sauƙi Ummi." Kasa ƙarasawa ya yi saboda kukan da yake cin ƙarfin shi. Kama hannun shi Labib ya yi yana jan shi suka fice daga ɗakin. Inda Dawud yake tsaye nan Labib ya dawo ya same shi. Sajida ya kamo yana saɓarta a kafaɗar shi ya fita da ita. Mota ya kai ta ita ma. Sai da ya kira Mahmud cewar ya zo da wata motar tukunna ya dawo wajen Dawud ya tsaya. Har sai da Mahmud ya iso ya kira shi tukunna. Dawud na tsaye yana kallon su har suka kama Ummi suka saka ta kan wani gadon daban suka tura za su fice da ita waje. Sannan Labib ya ce mashi, "Mu je Dawud." Ba musu ya bi Labib suka fice. Da ƙyar Labib ya samu Dawud ya bashi katif yanda ya ga ya goya shi gaba ɗaya haka. Wani shaƙiƙin Ummi ne zai mata wanka, babu ‘yan uwanta ko ɗaya don ba su sani ba. Mahmud Dawud ya sa ya shiga kiran mutane yana faɗa musu jana'iza. Dawud shi kaɗai ya ma Ummi wanka, shi ya haɗa ta, zuciyar shi a bushe yake jinta.
Cikin ƙirjin shi har ya gama idanuwa ya naɗe cikin likafani. Tunanin yadda take ji yake ji. Tunanin yadda shi ma wata rana zai buƙaci haka. Tunanin ko a wane hali tashi mutuwar za ta zo ta same shi yake yi. Ya zai ji lokacin da ransa ya bar jikin shi, wani abu zai samu a nashi kabarin? Ummi kenan mai haƙuri da kawaici, in tata mutuwar ta zo a haka ba tare da mijinta ba. Shi bai san a yadda tashi za ta zo mishi ba. Su Labib ya ji sun shigo da makara, miƙewa ya kama musu suka shigo da ita suka ajiye. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.